Wai na ce bukukuwa kwanan nan na rasa daga wanne zan fara. Ga ni gidan Mangal, mangalan kuɗi, ina so da kawo muku shi. Ga wannan ne na ce to bari na fara da shi. Gashi nan dai kuna ganin da ake barin kuɗi, dala dai haka. Sai da aka sa masa dala miliyan 3 a goshinsa. Naziru Sarkin Waka, gashi nan kun gani an ba shi kuɗi, banda kuɗin da aka biya aka ɗauke shi, banda cash. Gashi nan dai haka nan ana taka masa ruwan kuɗi. Na ce subhanallahi, ana Tulumbu Tulumbu, ana ba a jin daɗi a mulkin Tulumbu, amma kawai sai gashi nan ana takan cash out. Ha'a, ya salam, gaskiya mawaka fa suna jin daɗi, mawaka suna samun kuɗi. Ko dai waƙa za mu koma. Gashi nan dai kuna gani dai haka nan. Nace muku banda kyautar da aka yi masa a dunkule a wajen, sorry, kyauta aka yi masa a dunkule na 3 million. Aka zo kuma aka yi masa ruwan naira, aka yi masa ruwan dala, aka yi masa ruwan ruwa haka nan dai. Gashi nan dai Naziru Sarkin Waka ya zo ya wanke waƙa a wannan wurin. Nan a bikin Na'ima kenan, shi yasa aka ce suna Linzami, aka ce Na'ima yana nufin ni'ima ko? To gashi nan dai, Allah kai mana ni'ima. Ita cikin ni'ima, idan wanda aka kawo mawaki kawai aka kawo shi aka bashi kuɗi, to nawa za a ba wa amarya, nawa za a ba wa 'yan matan amarya, nawa dai, nawa dai, haka nan dai. To Allah ka mana arziki. To ga dai amaryar kun ganta, Na'ima da angonta Adnan, za ku ji daga bakin su. Amma ni tsakani da Allah duk idan za a kawo mawaki ko mawaƙiya a bikina, na fi so su yi waƙa su kira sunana, ba wai a ce an kawo ku bikina kuma kuna wani waƙa na wasu daban ko kuma haka nan ba. Kawai dai sai dai wannan a ce ai wane ya zo biki, to ka zo biki baka waƙe amarya da ango ba, kamar irin wannan na Nazira na wakan da yayi a wannan bikin, wani waƙa ne daban, ba wai na amarya da angon ba ne. To ni astaghfirullah, na fi so a misali in aka yi gayyata aka ce wani zai zo biki, to ya kasance wakan da zai yi a bikin ya kasance na amarya da ango ne, kamar da irin Ali Jita, Farida Bello Matawalle, irin at least dai an yi wakan amaryan. Eh hey, aka amma ni gaskiya irin wai a ce mawaki ya zo biki kuma ba wai yayi wakan amarya ba, ni wannan baya cika a hen. Gara ma kar ka zo ka yi waƙa ka tura mun. A misali yanzu a ce za a yi bikin waye ba zan ce a wannan YouTube din nawa, a ce za a yi bikin Khadija ko bikin wace ce, sai kuma a ce Ali Jita zai zo ko kuma zai yi mata waƙa, ai sai dai mu ce kawai yayi waƙa ya turo mata, ba mu hakura da zuwansa. In kuma zai yi waƙa kuma ya zo, to duka eh ni na fi son irin wannan, at least dai irin wanda ko da bayan biki za a ce eh ai gashi dan proof. A misali idan waƙa ne, ko da bayan bikin za a dinga jin shi, za ku gani gashi nan har yanzu muna sa wakan su Farida, muna sa waƙoƙin waye sunanta, yarinyar Hafsat Idris ɗin nan, ana sa waƙoƙi daban-daban. To irin wanda ma bai zo bikin ba za ku ga yana ji da wakan, irin ya san eh ai an yi bikin wani, ai ana rawan wakan haka nan. Amma idan aka ce ka zo biki ka yi wakan wani daban, to shikenan fa, sai ran da aka sa kasa ɗin bikin sannan za a tuna da kai, shikenan. To ko da yake da an ce wadanda za su yi waƙa su zo bikin kuma su yi wakan ya fi tsada, irin kuɗin waƙa daban, kuɗin zuwan su daban. To ni dai gaskiya ina baku shawara, ehe, in zaki aure, idan kin san kuɗin ki ba zai kai, ko da yake dai to wasu damuwar su kawai irin su gani, maybe suna da burin a ce sun haɗu da Ali Jita, to shine kawai suna so su gan shi ko da bai musu waƙa ba, irin dai sun gan shi burin su ya cika. In ba haka ba da sai na ce to in kina so ki gayyace Ali Jita, gara kawai ki bashi wannan kuɗin ya miki waƙa, a turo miki wakan ki kawai. Idan ya so ranar bikin ku gayyaci wasu 'yan rawa su zo su yi rawa a sa wakan, kuma irin wakan dai haka zai zo ya yi trending haka nan kuma ya ne dai. To Allah ya sa mu dace. Bari na saka muku ku ji hira daga bakin amarya da angonta.
Idan ya gani ba daidai ba, zai min nasiha, ya ce na gyara, kuma ina gyarawa. Sannan mutumin kirki ne, ba shi da hayaniya, sannan yana haƙuri da ni.
Abubuwan da ba na so Na'imatu ta yi ba su wuce ɗaya biyu ba, amma abu na farko ba zan iya controlling nashi ba saboda mace ce ita, tana da saurin kuka sosai sosai. Sai kuma irin abin da mace za ta guda a wurin mijinta, zan so Na'imatu kar ta yi mita, dukan abin da aka yi ya wuce kawai, ya riga ya wuce.
Ina roƙon Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi a zaman rayuwarmu da za mu a yanzu. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya bani ikon bin shi, ya bani ikon mishi biyayya yadda ya kamata. Allah ya ba shi ikon kyautata min, ya ba shi ikon faranta min, nima Allah ya bani ikon yi mishi.
Wai na ce to yanzu dai duka mun ji abin da baya so, baya son mita. To amma kuma wannan kukan sai dai ya haƙuri, tunda dai ita mace ce kamar yadda ya faɗa, da wasu matan suna da taurin rai ba sa kuka. To yanzu dai mun ji abin da shi baya so, sai dai kuma ba mu ji abin da ita ba ta so ba. To kuma bai ne kun ji mata a rage mita, kuma Allah ya kara musu zaman lafiya, Allah ya sa wannan soyayyen din ya dore, eh Allah kar ya bashi ikon canza halin shi. Yawwa, to me za ku ce, wani fata za ku yi musu? Gashi nan dai kun gani mutane daban-daban ga da fatan kuma kun kalli kayan da suka sassaka to.